Wato kar ku ji tsoron mutuwa, kar ku ji tsoron mutuwa. Babu abin da Allah yake kwamba ba kwan baya wajen yin sa kamar cire ran mumuni. Shi mumunin bai san mutuwa, shi kuma Allah yana so ya mumunin sakayya da aljanna. Kuma ba yadda za a yi ka je aljanna sai ka mutu. Sai ce ma'ana Allah ta kafu, kar ku ji tsoron mutuwan nan da za ta same ku. Sannan wala ta hazanu, sannan kar ku yi bakin ciki game da 'ya'yanku da za ku bari. Allah ya ce zan jibinci 'ya'yan bayan kun tafi, zan jibinci lamarin yaran naku bayan kun tafi. Kar ku ji tsoron inda za ku tafi, kar ku ji tsoron wannan mutuwa da za ta same ku. Sannan kar ku yi bakin cikin 'ya'yanku da za ku bari kan cewa za su tagayyara. Allah ya ce zan jibinci bayan su, zan jibinci bayan ku bayan kun tafi. Sannan me wannan fa ana faɗi ma wanda suke da istiƙama ne lokacin mutuwa ake gaya musu wannan. Allah ka sa mu samu wannan lallashin lokacin mutuwa. Yo, wanda zai samu wannan lallashin a lokacin mutuwa, wace fargaba yake da shi? Ana lallashin ka, ana gaya maka cewa inda zaka je ɗin nan ba waje ne wanda zaka tada hankalinka ba. Ba waje ba ne da zaka wahala. Waje ne da za a kai ka gidan hutu ne, za a raba ka da asalin wahala, ita ce duniya. ‘Ya'yanka kuma da kake jin tsoron kar su tagayyara bayan ka mutu, Allah ya ce za mu jibinci bayan, za mu jibinci bayan ka. Ashe menene yake sa a jibinci bayan ka? Tsoron Allah ba. Shi yasa shi tsoron Allah amfanuwarsa ba wai gare ka ba ne kai kaɗai, yana amfanin duk zuriyarka. Saban Allah ba saban Allah ita kuma cutarwan ba kai kaɗai yake cutarwa ba, yana cutan har duk zuriyarka. In baka san wannan baka sani. Sakamakon biyayyarka da Allah da istiqama ne, Allah ya ce in ka tafi zan jibinci bayanka. Bayan naka kuma jibintan da Allah zai masu shine duk wanda ya tsaya akan tafarkinka shi zan jibince shi. Wanda ku yake tsayawa akan tafarkin da kai karaya kai, ba ruwan Allah da shi. Ita ce ka'idar. Ita ce ka'idar. Yasa yau za a ga mutane a yau suna ta faman gogoriyo. Damuwarsu wai tunaninsu yaransu da za su bari kasa ta gaira shine wai maganin shine su bar musu dukiya. Wannan ba ita ce maganin ba. Maganin ita ce tsoron Allah. To, kaga yanzu muna cikin karatu ya yanke mana karatu. To Allah ya sa su bautan mu gama. Duk abin da zaka tara ma zuriyarka in baka bar tsoron Allah ba, wannan abin zai kare. Abin tambaya, kai yanzu da ka zo ka rayu ka samu kuɗin, iyayenka ne suka bar maka? Ka je ka duba duk masu kuɗin nan da suke ta gogoriyan cewa za su tara ma 'ya'yansu kuɗi ne don kar su tagayyara bayan sun mutu. Ka tambaye su, ka je ka bibiyi rayuwarsu, asali iyayensu talakawa ne. Asali iyayensu talakawa ne. To kai ya aka ka samu wannan dukiyar? Idan da dabara ce, irin dabara ce ke bayarwa, to ya kamata dabaran iyayenka ne ya kamata a ce ka samu dukiyar. Da yawan suka kalle su, ba daga dukiyar suka gaji iyayen, suka ba daga iyayensu suka gaji dukiyar ba. Amma yau duk wani abin da kaga ana yi yau, wancan ya saci kuɗin gwamnati, wannan ya saci kuɗin waye-waye, duk fa yana yi ne banda rayuwar shi, rayuwar ƴaƴan shi yake dubawa. Ba haka ba ne? Rayuwar ƴaƴan shi yake dubawa. Amma shi ka tambaye shi, uban shi haka ya zo haka ya gina shi? Uban shi ba mai kuɗi ba ne. Amma me yasa tunaninsu ya kai ga sun manta da a lokacin da ba kowa ba ne su, iyayensu ba kowa ba ne, Allah ya ba su, me yasa suke tunanin cewa a yanzu in ba su ban ma 'ya'yansu ba Allah ba zai ba su ba? Me yasa suke wannan tunanin? Kaga in ka duba wani baban akwai jahiltar lamarin Ubangiji da kuma munana ma Allah zato. Ashe abin da zaka iya barin ma 'ya'yanka, nawa ne suka ban ma 'ya'yan nasu dukiya, ba su ban musu tsoron Allah ba, ba su gina su akan takawa ba, dukiyar ta zama musu bala'i, kuma ba ta amfane su ba, kuma suka tagayyaran abin da suke gudu kuma ya fami 'ya'yan.
Nawa nawa ne wanda za ka same su, su kuma tsoron Allah suka bari, suka tafi suka bai 'ya'yan cikin talauci, daga baya Allah ya ɗauka 'ya'yan ya azurta kuma 'ya'yan. Nawa nawa aka yi haka? Ashe kaga ba dabara ka bace, lamari ne na waye? Lamari ne na Allah. Kar ka yadda saboda 'ya'yanka ka rabu da Allah wai dan ka ban musu abin da za su rayu. Yanzu duk masu mulkin ƙasar nan tunaninsu yanzu ba ga yadda kowa ke gogoriya ba, gogoriyar da suke shine 'ya'yansu su zo su mulke ku. Ba haka ba ne? Gogoriyar da suke duk ba ga 'ya'yansu sun fito takara ba, suna gina 'ya'yansu su zo su mulke ku. Kuma duk abin da za ka bari na yara, da abin da za ka ban musu, in har ba ka ban musu takawa ba, to wannan abin su kaɗai zai amfana, ba zai amfane ka ba. Amma idan ka ban mai 'ya'yanka takawa, lailan wani hara suna ba addu'a kana kabarinka. Wallahi lailan wani hara. Shi sa Allah ya yi dinga mana gargaɗi game da 'ya'ya. Ya dinga mana gargaɗi ki cewa kar ku yadda, ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum bi an zikrillah wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun. Kar ku bari 'ya'yanku da dukiyanku su hana ku bin Allah. Duk wanda ya haka, Allah ya ce ka tabbatar da shi wannan batacce ne, bi hasara ne. Akwai wani bawa Allah muna magana da shi, Allah ya rufa mishi asiri. Ko cikin azumin nan ina ga abin da ya iya ba da gudunmawa na a tallafa marayu, kuɗin da ya baya ya kai duk sama da 300,000 shi kadai kawai. Muna waya da shi ke ce mun, "Malam, idan ban cire dukiya na na yi abin da ya dace ba, waɗannan yayan na ba abin da za su iya yi min in na je lahira." Abin da yake gaya min kenan. Yake ce, "Malam, yanzu haka babban ɗana yana Amerika, kuma aiki yake yi." Ya ce rabon da yin waya da shi na manta, na manta. Ya ce, "Malam, yanzu na kwashi dukiyar nan na ban musu, ba wanda zai min addu'a, amma na kwasa na yi aikin alheri, na tabbata alheri zai same ni a lahira." Abin da yake gaya min ke. Ya ce, "To in ban ma addinin Allah aiki ba, ban yi abin da ya dace da dukiyar nan ba, to me zan yi? Wa'innan dai gashi tun ina raye sun nuna ba ruwansu da ni. Yanzu wanda bai iya daga waya ya kira ka ba tsawon lokaci, kai shi ne kake tsammanin ka mutu zai maka addu'a? Kana raye ma bai baka kulawa bare ka mutu." Ashe kaga wa'inda suke ƙoƙarin ganin sun gina 'ya'yansu akan dukiya ba taƙawa ba, sun saki shi ne sun kama ganye, ba su kama dahir ɗin ba. To shi yasa yake cewa kar ku ji tsoron barin 'ya'yan a lokacin da kuka riƙe tsoron Allah. Allah ya ce za mu kula da su bayan kun tafi. Kuma Allah baya sa ba alƙawari. Kai dai riƙe Allah, ka riƙe Allah, kuma ka sa yaranka su riƙe Allah. Duk daga cikin yaranka in sun bi tafarkinka ba za su tagayyara ba, kai ma ba za ka tagayyara ba. Wanda ya saki tafarkinka shi zai wa? Shi zai tagayyara. To wannan ayar shi yasa ya ce musu wala wal Allah takhafu wala tahzanu. Saboda duk wani mamaci da zai mutu tunanin shi 'ya'yansa. Duk wanda zai bar duniya yau tunanin shi wa? 'Ya'yansa. To sai Allah ya ce wannan 'ya'yan da kake tunani, Allah ya ce kar ka yi bakin ciki, mu ne za mu jibinci lamarinsu, don ka mana aiki mu ma za mu maka naka aiki. Ka cika mana alkawari, mu ma za mu wa? Za mu cika maka naka. Wala ta'zanu, sai ce me? Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna. Muna muku bishara da wata aljanna wacce ake muku alkawari da ita. Ko? Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wasu malamai daga cikin malamai kamar Ibn Abi Rabah yake cewa Allah ta hazzanu ɗin nan shine kar ku ji tsoron mayar da ayyukanku na lada mu ce ba za mu karɓa ba. Allah ya ce kar ku damu, mun karɓa kuma muna lallaban ku. Wannan fa wanda ya sami istiqama shi ake ma wannan jawabi kafin a karɓi ransa. Wa abshiru bil jannati allati kuntum me tu'adun. Muna muku bishara da aljanna wanda tuni ake ta muku alkawari da ita.
Tun ana cewa akwai aljanna, ba wanda ya taba ganin ta. Ana nan aljanna Allah ya gina ta wanda ido bai taba gani ba, zuciya ba ta taba hararowa ba, tunaninka bai taba tunanin shi ba. Duk wani abin da kake ji na aljanna kawai labari ake baka, sauran lamarin sai ka ji labari kawai kake ji. Ko kamar yadda wai Bahaushe yake cewa wai da suya da dahuwa duka labarin wuta suke ji, gashi shi ya ganta tsirara. Ba haka ba ne? Gashi shi ya ganta tsirara. Dan shi tare tutar, amma shi wanda sai da aka ɗora tire ko aka ɗora tukunya, sai ya taɓa tukunyar sanda ya taba shi. To shi gashi da tukunya ke ice ke taba. Allah ya sa mu dace. Sai ya ce ana muku bishara da aljannan nan da aka muku alƙawarinta. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Mala'iku za su ci gaba da wasu.